Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Muna tabbatar wa wannan gwamnati mai gajeren kwana ta san ta kusa tafiya, amma mun san shure-shure baya hana mutuwa.
Ina nan zama daram dam dam, kuma azumi sai mun yi na shekara 8 ɗin nan kamar yadda suka yi na shekara 8.
Titi an kasa zuwa a gyara al'ummar jihar Kano, Karma ta zo ta yi wa mutane ramummuka.
Muna da buƙatarsa a cikin jam'iyyar mu ta APC 2027.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce dukkan ministoci da sauran mukamai da ya naɗa kuma suka san ba za su sauke nauyin da ya ɗora musu ba, to ƙofa a buɗe take, kowaye ke da wannan hali ya fice daga cikin kunshin gwamnatinsa. Tinubu ya bayyana hakan ne a yayin da yake jawabi a taron horas da ministoci, mataimaka, sakatarori na gwamnatin tarayya da kuma ma'aikatan fadar gwamnati a Laraban nan. Ya kuma ce babu wani abin jin tsoro a wannan magana tasa, domin in ka yi abin kirki za a ci gaba da tafiya da kai, in kuma ka gaza za a nuna maka hanya kai tsaye. Sannan kuma ya ce gwamnatin sa za ta kau da kai ta ba su dama su yi aiki ba tare da ya tsoma musu baki ba. Ko a nan Kano ma, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi kwamishinoninsa cewa bayan wata 6 zai duba irin rawar da kowanne ya taka, duk wanda ya ƙoƙari za a ci gaba da tafiya da shi, wanda kuma ya gaza sauke nauyinsa to shi ma ƙofa a buɗe take. To wannan dai yana zuwa ne a gabar da al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da kokawa dangane da halin matsin rayuwa da ke ta'azzara a wannan ƙasa. A wani rahoto da ke fita ya bayyana cewa daga cikin ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin da fara shugaban ƙasa ta mika majalisa, daga cikinsa za a ware naira biliyan 7 domin yin gyaran gidan shugaban ƙasa da mataimakinsa a jihar Legas, wanda kuma daga cikin kasafin kuɗin ne za a ware naira miliyan 1,000 da miliyan 500 domin siyawa mai ɗakin shugaban ƙasa motocin hawa a ofishinta. Irin wannan tsari da gwamnatin ke yi dai a gurin 'yan ƙasa da dama na ganin ba a duba halin da 'yan ƙasa ke ciki ba, domin kuwa irin tsare-tsaren da gwamnatin ke yi ne suka jefa al'umma a halin da suke ciki a yanzu, har ta kai ga abinci na neman gagara al'umma. To sai dai ga masu fashin baki kan al'amuran ƙasa irin su Comrade Bello Basi Fage na ganin cewa ai dama kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa.
Wannan ba abun mamaki ba ne, musamman ga masu bibiyar yadda al'amura suke wakana a ƙasar nan, domin kamar kumbo kamar katanta haka aka yi a zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, aka toshe duk wata kafa da talaka yake bi domin ya numfasa domin a samu kuɗin da za a irin wannan facakar. Haka aka ƙare shekara 8, yau a siyo motoci, gobe a sai jiragen sama, gata a tafi waccan ƙasar, citta a ƙara wa talaka farashin man fetur, wata rana a karya darajar naira, wata rana kuma a je a ciyo bashi. Haka aka ƙare shekara 8 ana azabtar da talaka ba tare da cimma wata tartibin mataki guda da talaka zai nuna wanda ya amfana da shi a cikin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba. Daga zuwan shugaba Tinubu, tun kafin ya hau kan mulki, yayi wa al'ummar Najeriya albishir ɗin cewa zai ɗora daga inda Buhari ya tsaya, kuma haka ne ta faru. Abin da ya fara yi da ya hau kan mulki shine ƙarin farashin man fetur da kaso mai yawa, aka karya darajar naira, aka janye wa ɗalibai tallafin karatu. Har a lokacin suke cewa 'yan Najeriya hankalinsu ya kwanta domin za su yi amfani da kuɗin domin bunƙasa ƙasa. Matarsa a lokacin ta fito take cewa su masu arziki ne, babu abin da za su yi da dukiyar talakan Najeriya. Yau gashi 'yar manuniya ta nuna cewa domin an fidda kuɗi naira miliyan 2,000 da wasu abubuwa, kuɗin al'ummar Najeriya, kuɗin talakawa, kawai don a siya mata motoci na jin daɗi da za ta kewaye Najeriya ta kwanta ta ji daɗinta da su. A daidai lokacin da al'umma suke fama da me za su ji, a daidai lokacin da ake bin kowace irin hanya da za a tabbatar cewa talakan Najeriya gwamnati ta daina tallafa masa, babu wanda yake da nauyin da za su ɗau mataki a ƙarƙashin irin wannan tsarin irin 'yan majalisun tarayya da kuma sanatoci wanda ba za su iya ɗauka ba. Duk irin wannan facakar da ake sun kama bakinsu sun yi shiru domin su ma suna da buƙata. Kwana-kwanan nan haka suka fidda muggan kuɗaɗe aka sayo kowannensu mota ta naira miliyan 160. Kaga babu magana kishi a nan.
Babu wanda ya rage ya ɗau mataki a ƙasar nan irin talaka, ya fahimci kansa, ya waye, ya san me yake, ya ajiye maganar jam'iyya, domin waɗannan mutanen in suka yi sama jam'iyyar su guda ce. Shekara ta 2027 ka manta da jam'iyyar APC, NNPP, PDP, ka tattara mutanen nan duk ka canza su, kuma su fahimci dalilin da yasa ka canza su.
Comrade Bello Basi Fagge kenan, mai bibiya al'amuran ƙasa a Najeriya. To sai dai a gabar da ake yin wannan koke, a gefe guda kuma akwai ma'aikatu na farar gwamnatin tarayya da ke samun yabo, musamman ma da muka jo Darakta Ismail Khalil Ja'in, wanda yake PRO a ofishin Program Manager a hukumar jin kai ta ƙasa, da ya shigo yana godiya bisa mukamin da aka basu, tare da faɗin cewa an ajiye ƙwarya a gurbinta.
Na daɗa yi wa Honorable Minister Dr. Betta Edu godiya da bawa Hajiya Farida Musa Jauro mukamin Program Manager. Tabbas an ajiye ƙwarya a gurbin ta, duba da irin cancanta na Hajiya Farida Musa Jauro akan wannan gurbi da aka ajiye ta.
Amma ana ganin ofishi ne mai cike da ƙalubale, duba da abu ne da yake da alaƙa da tallafawa al'umma, kuma ana ganin tallafin nan kamar watakila ma baya zuwa inda ya kamata.
To alhamdulillah, ita dai wannan Hajiya Farida Musa Jauro da aka ba wannan mukami, duk wanda ya santa sama da shekara 20 a wannan layi take na jin kan al'umma da taimako, to kuma sai abin ya zo daidai da ofishinta. To shi yasa muke ƙara godiya ga Allah da bata wannan dama. Mun tabbata al'ummar Arewa za su yi farin ciki da zuwan Hajiya Farida Musa a wannan mukami da Allah ya bata.
Ita kanta ministar fa ana ganin akwai wasu tarin ƙalubale a tattare da wannan ma'aikata.
Ai Dr. Betta Edu, alhamdulillah, mace ce mai kamar maza. Wannan mukami da aka bata ba haka kawai shugaban ƙasa ya ɗauki wannan mukami ya bata ba. A nan ma ina ƙara yaba wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmed Bola Tinubu bisa duba cancanta da ya na ɗauko Dr. Betta Edu ya bata wannan mukami na ministry na jin ƙan al'umma. Kuma tabbas wannan mata tun da ta zama minista ta jin ƙai, kullum a cikin yawo take a cikin Najeriya, ta je wannan jiha, ta je wannan jiha, domin ya za a taimaki al'ummar Najeriya a fitar da su daga cikin ƙangi na talauci da suke ciki.
Ana ganin duk inda ta cewa take za a yi, za a yi, za a yi. Oh wala Allah, ina batun an yi din kuma ko kuma ana yi?
To ai wanda suka san an yin an yi, ai an fara, kuma gwamnatin duka watan gwamnatin nawa yanzu fa aka fara, amma daga zuwan ta ofishi yanzu ka duba ka ga irin abubuwa na alkhairi da ta yi. Wannan abu na alkhairi da ta yi mu ma yana nan tafi a nan yankin arewa, shi yasa ita kanta ta duba ta hango Hajiya Farida Musa Jauro ta ɗauko ta ta bata program manager, wadda na tabbata al'ummar arewa za su yi farin ciki da ita. Sannan musamman nan jihar Kano muna alfahari da Hajiya Farida Musa Jauro, duba da irin yanayi na taimakawa al'umma da take a wannan jiha. Daga ƙarshe ina taya mai girma Honorable Minister murnar cika shekaru 37 da ta yi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya bata ikon jin ƙan al'ummar Najeriya.
Darakta Ismail Khalil Ja'in kenan, PRO a ofishin Program Manager a hukumar jin kai ta ƙasa. To sai dai daga nan jihar Kano har ila yau dai, musamman ma dangane da ayyukan da suka shafi gwamnatin jihar Kano. Mataimaki na musamman ga gwamnan Kano ne, wato Honorable Bashir Sanata, ke tabbatar da al'umma cewa Kanawa a yanzu ne suka san sun zaɓi gwamna, domin ayyukan da yake ya tabbatar da cewa abin da ya kawo shi kenan ya hidimtawa al'umma.
Hakika Kanawa, Allah ya amsa roƙonmu, kuma addu'ar da muka daɗe muna yi Allah ya amsa, ya share mana hawayenmu, ya azurta mu da gwamnan da yake humanitarian governor and sympathetic governor, wanda yake da tausayi, yake da jin kai, yake da saurare, yake da kulawa akan lamarin al'umma, wanda abin da muka daɗe muna nema kenan. To sai yanzu ne lokacin da Allah ya kawo Excellency Abba Kabir Yusuf domin ya share mana hawayenmu, domin ya wanke mana dukkanin damuwar da ta daɗe tana damun al'ummar jihar Kano, wanda ko shakka babu in ka zaga gari kai kuturin ka nawa zaka ji 'yan adawar ma sun daina adawa, sun yi laƙwam, su ne waɗanda ba za su iya faɗa alkhairi ba, amma waɗanda suke siyasa domin ci gaban al'umma, har 'yan APC ta kai jallin da suna faɗa cewar yau ta fi jiya, domin Abba Kabir Yusuf kwalliya na biyan kuɗin sabulu, kuma yana sosa wa Kanawa inda yake musu ƙaiƙayi domin a fitar da su daga matsala zuwa nasara.
Amma akwai waɗanda suke cewa wai salon tuƙin da aka fara shigowa da shi jihar Kano kamar ya sha bamban da yadda al'ummar Kano suka tsammaci gwamnati.
Wane tuƙi ake so da ya wuce a ce in kun yi koke a saurara, in ka yi ƙalubale a duba, in ka zo da shawara a karɓa, in ana da buƙata ko lalura mai girma gwamna ya je da kansa ba aike ba, don ji da gani da tabbatarwa da warkar da wannan matsalar ta al'ummarsa. Wannan shine gwamnan da aka daɗe ana nema a jihar Kano, sai yanzu Allah ya kawo. Don haka ko da suka ƙwace zaɓen da muka ci 2019, mun yarda da cewar wani jinkiri ne da ya zama mana alkhairi yanzu, wanda da yanzu Abba ya yi shekara 4 yana shirin yin ta huɗu, mun fara shirin yin bankwana da ayyukan alkhairin da ake, amma kaga yanzu nan ne ma muka saka ludayin mu a dawo, wanda Excellency Abba Kabir Yusuf daga nan.
Nan sai ya kai har shekarar 2031 yana gwamna a jihar Kano da yarda Allah. Wanda kuma mu abin da muke faɗa shine, idan har ka samu abin na ƙwarai, kamata yayi ka riƙe shi hannu bibbiyu, ka jalabta, ka ririta, ka utilizing wannan abin, domin irinsa wasu suke nema ba su samu ba. To mu da Allah ya ba mu.
Ma'aikata fa wasu daga ciki na koke game da wannan gwamnati.
Meye koken ma'aikaci? Ana bashi albashinsa babu gara babu zago a kan kari, ba tare da an zagura ba, ba tare da an gibara ba, ba tare da sai sanda aka ga dama ba. 25 ga wata an biya ma'aikaci, ya san albashinsa, actual salary ɗinsa. Ga 'yan fansho nan yanzu za a biya su haƙoƙinsu, wanda wasu 'yan fanshon sun gama aiki kimanin shekaru 7 da gama aiki, amma har yanzu ba a ba su garatutinsa ba. To yanzu mai girma gwamna ya sahale, ya yarje, ya ba da dama cewar 'yan fansho kimanin mutum 5,500 za a ba su garatutinsu, wanda kuɗin ya kai zambar naira biliyan 6. Kaga wannan abu ne na agoda Allah.
Mataimaki na musamman kan kafafen yaɗa labarai kenan, Honorable Bashir Sanata. To sai dai a kalaman Ambassador Mansur Haruna Ɗandago, hadimi na musamman ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya shigo ne da kalaman ƙalubale kan tsarin da gwamnatin Kano ke yi, musamman ma kan harkokin filaye.
In ja hankalin wannan gwamnatin ta Kwankwasiya bisa cewa abubuwan da suke yi, mu a fahimtar mu da zargin da muke musu ba daidai ba ne ba. A fahimtar mu ba sa ƙaunar mutanen da za su yi wani property na gina guri ko kuma mallakar filaye. Duk inda aka ce mai harkar ƙasa ne kai, wannan gwamnatin a zargin da muke mata ba ta ƙaunar su kowane ne kai, domin jagoran su ya faɗa a baya, madugun su ya ce ginin ka ko ya kai hawa 1000 a rushe shi. Wannan a fahimtar mu ba daidai ba ne ba. Kuma abin da suka yi a aikace kenan, sun rushe masallacin Idi, sun rushe Daula, sun rushe restaurant, sun sa jan fenti a Kantin Kwari, sun sa jan fenti a BUK da gurare daban-daban wanda suka nuna ba sa buƙatar a yi wannan mu'amalar. Yanzu abubuwan da yake fara a yanzu presently shine wannan gurin na ITF gurin gwamnatin tarayya ne, mutane an sayar musu da guri, suna gine-ginen guri, ana yin abubuwan da ya kamata a wannan guri. Yanzu an fito an bara sanarwa a dakatar saboda wata manufa ta su irin ta daban. To mu a fahimtar mu da zargin da muke wannan gwamnati, duk wani mutumin da yake harkar ƙasa ba ta ƙaunarsa, ba ta son ci gaban mai harkar ƙasa, kuma so take ta karya shi a fahimtar mu. To alfarma annabi a gurin Allah, gwamnatin arziki, gwamnatin da Nasiru Yusuf Gawuna ta zo, wadda mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azama Mabo yake mata addu'a da fatan alheri da roƙon Ubangiji Allah ya kawo gwamnatin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ta zo ta riƙe gwamnati, ta taimaka wa masu ƙasa, ta taimaka wa masu harkar filaye. Duk abin da mai harkar fili zai iya inganta rayuwarsa, kuma sai bayan ka mutu ma za a haifi wani shugaban ya zo ya ba da ƙasa. Wannan shine a daina gilli, a daina baƙin ciki, a daina hasada da ƙyashi da jin cewa wani bai isa ya mallaki wani abu ba sai wani. Ta haka ina kira ga masu harkar ƙasa da filaye, ku haɗa kanku, ku zo mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da addu'a da taimakon Allah, mu kawo gwamnatin arziki, mu mata abin da ya kamata mu mata wajen adawa da abin da suka yi ba daidai ba ne ba. Mu gaya musu gaskiya su zo, dole a zo a yi daidai har mu kore ta gwamnatin arziki, gwamnatin da Nasiru Gawuna ta zo wadda za ta taimaki harkar nan dan ci gaban mu'amalar masu harkar ƙasa. A daidai wannan lokacin nake gode wa mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila bisa tsayawa da kai akan al'amuran al'umma. Ka yarda a harkar jihar Kano harkar ka ce, ka yarda duk inda wata sakta take ta yadda za a hidimta wa jihar Kano. Mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, kai da mai girma Barau Jibrin, wayannan sanatocin namu masu albarka sun haɗa kansu suna kawo ƙudure-ƙudure zai ciyar da arewa gaba, ya ciyar da jihar Kano gaba. To muna gode muku, mune muku addu'a a madadin al'ummar jihar Kano, mune muku godiya da fatan alheri da tabbatar muku da cewa muna tare da ku. Ina roƙon mai girma Mustapha Bala Dawaki da ka daure a samu Abdurrahman Kawu Sumaila da Kabiru Alaska Rum su dawo jam'iyyar nan tamu ta APC, domin ita ce jam'iyyar su, jam'iyyar mutunci, jam'iyyar daraja. Mai girma Alhaji Nafi Jiniyo ya ce in gaya wa mai girma Mustapha Bala Dawaki shi da Bashir Mai Sango cewa dan Allah dan Annabi ka samu wayannan mutane su da jam'iyyar ta daraja, ta mutunci, ta karamci.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan na jam'iyyar APC. To sai dai daga Santoriya ta Arewa kuwa, ta bakin dattijan nan Sani Garka Ɗan Batta, wanda yake a jam'iyyar APC kuma yake yaba gwamna Abba Kabir Yusuf, da ke cewa ayyukan da gwamnan ke yi ya kamata a ce 'yan adawa su rufe baki.
Yaban gwani ya zama dole, duk da ina ɗan jam'iyyar APC, dole in yaba wa Abba Kabiru Yusuf zaɓaɓɓen gwamna, saboda abubuwan da ya a cikin wata 5 ɗin nan wato ya burge ni, wanda ya tahi daga hawansa wato taimakon jama'a yake, domin me yaranmu sun yi jarrabawan makaranta, in an kasa 10 kashi 7 sun faɗi, kuma wani suka faɗin nan fanni daban-daban, saboda haka gaba ɗaya ya biya musu. Kowace jam'iyya kake, to Abba ya biya wa ɗanka. Don haka Abba a yanzu ba Abba gida gida kake ba, Abba ɗaki ɗaki.
Wai wani baba sai mamakin kana jam'iyyar hamayya, a gefe guda 'yan jam'iyyar kuna cewa Gawuna is coming, kai baka wannan layi kenan?
A'a, ai wato sai ka kula da irin ayyukan da Abba ya daga hawan nan nasa, saboda me Abba local gamman 44 tiyata kilomita.
Biyar biyar ko ina yanzu ya ba da oke a ci gaba da aikinsu wanda shekara 8 aka bar su ba a yi. Sannan mazaɓu 484 ya umarci kwamishinan ilimi mai girma Umar Haruna Doguwa, shi kuma ya umarci hedimastoci na mazaɓu 484 duk inda makaranta take buƙatar wani gyara a rubuto, in ji Abba, za a yi mata. Ya umarci yaro mai amana Umar Haruna Doguwa. Umar Haruna Doguwa na Rabi'u Musa Kwankwaso, na Abba Gida Gida, na Aminu Abdulsalamu mataimakin gwamna.
Wai baka fatan Gawunan ya zo?
A'a, ai zaɓe ba aka yi kuma aka kada mu. To kuma sai a ce lalle ne ina son wannan namu ko ta halin yaya ya dawo?
Me zai hana baba ya koma jam'iyyar NNPP mai mulki?
A'a, ba zan koma ba. Barau yana cikin jam'iyyar APC, ba wanda ya isa ya sa in fita daga cikin jam'iyyar APC. Ina nan zama daram damdam, kuma azumi sai mun yi na shekara 8 ɗin nan kamar yadda suka yi na shekara 8. Sannan Abba.
Na'am baba.
Bayan wannan kwanan nan yan fansho da garatuti, ka san garatutin shine za ka yi jari. To ya fidda kuɗi miliyan dubu dubu so shida za a biya yan fansho na jihar Kano fansho da garatuti. Wani ya shekara 10 da barin aiki amma ba a biya shi ba. To duk wannan za a biya kowa da kowa. To ai dole ka yaba wa Abba. Sannan ya zo ya yi auren yan gata, domin yawan abin da ka yan gata Abba, yawan wanda aka aurar samari ne da yan mata wanda iyayensu ba hali, su ba hali, suna buƙatar auren. Kuma mu daman Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewar masu hali su aurar da marasa hali, duk abin da ka kai na auren to Allah zai linka maka so 700, in ji Allah ba addini ba. Don haka Abba, Kanawan Dabo su ne ma godiya.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga Santoriya ta Arewa. To har yanzu dai muna jam'iyyar APC da shi ma baban nan kira Alkantara ya shigo yana kalubalantar tsarin Kwankwasiya da ke cewa waccan mahanga ta Sani Garka ɗan Batta ba a layi take ba.
Duk wani masoyin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jihar Kano yana cikin nasara, ya ce alhamdulillah. Gida gida ka kusa tafiya gida da yaddar Allah. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai zo jihar Kano, zai gina ayyukan alkhairi a jihar Kano. Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, ka zama hero a siyasar jihar Kano. Musa Ilyas Kwankwaso, ka zama kan ɗaki sai an taru a jihar Kano. Musa Ilyas Kwankwaso, baka cikin waɗanda EFCC suke nema a jihar Kano, ba kayan wanda ka ci, saboda haka ka fi ƙarfin kamu mai kura mai madobi mai garin malam, da izinin Allah a appeal court za ka yi nasara. Alhaji Rufa'i Raja Alkantara yana yi wa jama'ar jihar Kano godiya bisa addu'o'i da ake yi da saukar Alkur'ani da ake wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Allah ya saka muku da alkhairi. Ta hannun Alhaji Hamza Ibrahim Babale, tsohon kamsilan Tedi, ya ba da addu'o'i duk wani masoyin jihar Kano, duk wani masoyin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jihar Kano, in ya kamsa salawati ya karanta nasaran minallahi wa fatahun qarib kafa 21 akan Allah ya ka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara a appeal court, Allah ya bashi nasara a Supreme Court. Appeal court ba ruwanta da barazana, hujja take so. Haka Supreme Court ba ruwanta da barazana, hujjoji take so. Saboda haka mu muna da hujja, mun riƙe Allah, mun riƙe addu'a, da yaddar Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai yi nasara da izinin Allah a jihar Kano baki ɗaya. Malam Garba Yusuf Abubakar ba jahili bane. Malam Garba Yusuf Abubakar yana da hujjojinsa, duk inda za a kai shi da yaddar Allah zai kare kansa akan wannan abu da ake ciki da izinin Allah.
Amma baka ganin baban nan nagartarsu ko kuma cancantarsu da kwazon abubuwan da suka tallata kansu ga al'ummar Kano ne yasa al'umma suka zaɓe su? Wal'alla suna ganin cewar abubuwan da suka buƙata musu shekaru 8 ɗin lokacin da ludan ke kan dawo su samu ba sai yanzu. Anya al'ummar Kano za su yarda da cewar a wannan gaba su rasa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf?
Abba, ina nagartar take? Titi an kasa zuwa a gyara al'ummar jihar Kano. Karma ta zo ta yi wa mutane ramummuka a jihar Kano sun kasa gyara, ina wata nagarta? Saboda haka su kauce kawai, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo ya gina al'ummar jihar Kano a jihar Kano baki ɗaya.
Baban nan Kira Alkantara kenan na jam'iyyar APC. To sai dai shi kuwa Muzammil Ibrahim Lulu na jam'iyyar NNPP, lakabin yaron gwamna, ya shigo yana yaba gwamnan ne mai gidansa bisa fitar da makudan kuɗi da ya yi domin sallamar 'yan fansho. Batun da ya ce al'ummar jihar Kano na yabawa.
Wanda ya mai da jihar Kano London, wanda yake son al'ummar jihar Kano, wanda yake son Kano ai daidai, wanda yake son jihar Kano, talakan jihar Kano, dukkanin talakan jihar Kano ƴaƴansa ne, ƴan uwansa ne, al'ummar jihar Kano nasa ne. Muna godewa mai girma gwamna, musamman ƴan fanshin jihar Kano sun ce a taya godiya ga mai girma gwamna, godiyar da ba za ta iya kare musu a zukatansu da su da ƴaƴansu da iyalansu ba. A madadin iyalan dukkanin ɗan fanshin jihar Kano, a madadin iyalan al'ummar jihar Kano, malaman jihar Kano, waliyan jihar Kano, sun ce a taya mai girma gwamna godiya da murnar Allah ya tabbatar masa da nasara a kotu, kamar yadda Allah ya tabbatar wa da ɗan majalisar Kumbotso.
Amma gabanin nan, wai Muzammil Ibrahim Lulu dan fansho ne shi?
La, ƴan uwana ne, iyayena ne, kakannina ne, kuma duk wanda yake ƙaunar jihar Kano wajibi i tausaya 'yan fanshin jihar Kano. Mai girma MD na Karma ya ce a miƙa masa saƙon murna da ɗan kawu, domin wannan abin da aka tabbatar da nasara, Allah baya sabon aiki, ya tabbatar da ɗan kawu. Yau kujerar ɗan kawu ta dawo ta Kumbotso. Muna godiya da masu shari'a, domin shari'a ta yi kyau. Yau an tabbatar da nasara ga wanda Allah ya tabbatar, ɗan kawu. Wannan tsari ne mai kyau, haka al'umma ake so, kowa ya zauna lafiya. A ci gaba da addu'a, a ci gaba da yin addu'a. Yau mai girma MD na Karma ya ce a ci gaba da yi wa mai girma gwamnan jihar Kano addu'a, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma Allah ya tabbatar da nasararsa a jihar Kano.
Karman nan fa akwai ƙorafe-ƙorafe fa akan ta, an ce duk ta babbarje tituna ko ba a je an gyara.
La, Babba Hassan bawan Allah, Babba Hassan mutumin arziki mai wa'azi, kullum burinsa al'ummar jihar Kano su inganta, burinsa titunan jihar Kano a gyara su, burinsa titunan da suka lalace a yanke a gyara, mutane su yi haƙuri. Duk inda kaga cewar Karma ta yanka, yankewa take yi domin dan ta tabbatar da ingancin wannan kwaltar, ba za a sa sabuwa ba sai an tabbatar da ta yi kwana 3 ko kwana 4.
Muzammil Ibrahim Lulu injiniya ne shi da yake faɗar wannan abubuwa.
La kajiga, ai ni ina ga ma ina tara injiniyoyi, ni ɗin nan na da building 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 ake bari nake yin aikace aikace. Yau ina ga ma ina ta gine La, gine-gine da nake yi, building nawa na gina, duk inda haka rami za a gyara, za a zuba kwalta.
Me kenan, me kenan building?
Yau ina gaya ma Kano ta yi kyau, yau ta yi kyau da balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir.
Muzammilu Ibrahim Lulu kenan, yaron gwamna na jam'iyyar NNPP. Mu sake komawa jam'iyyar APC da shi ma Shehu Fulana Dakata muka ji shi yana bayyana cewa duk abin da gwamnatin Kano ke yi shure-shure ne kawai da baya hana mutuwa.
Muna tabbatar wa wannan gwamnati mai gajeren kwana ta san ta kusa tafiya, amma mun san shure-shure baya hana mutuwa, kuma mun san shafe-shafe, mun san tsufa. Sun ɗauko wasu ayyuka wanda ba su al'ummar jihar Kano muke da buƙatar su mana ba, domin su ringa fito da lalitar gwamnati suna wadaƙa da ita, domin gwamnatin da za ta zo ta hau ta samu matsala, shi isa suke wadaƙa da dukiyar gwamnati.
Aikace aikacen ne ba kwa so a yi wa al'ummar Kano, tunda wala'alla sun ce watanni 5 zuwa 6 shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fi shekaru 8 ɗin ku da ta gabata, duba da waiwa ba a ga aiki a ƙasa ba.
Haba Ale Abba, a ɗaura kashi ko a ɓata igiya. Yanzu ina faɗa maka daga primaries ɗinmu zuwa secondaries ɗinmu babu inda ilimi ya inganta, amma an ɗau maƙudan kuɗi an ce za a kai yara Turai. Yanzu idan an zo an bunƙasa ilimi na jiha da na gida, ai wannan shine daidai.
Kada fa ku
Wannan harka ce, bari muna zargin
duba da a gwamnatin ku kun ciyo bashi na biliyoyin kuɗi,
muna zargin harkar nan, muna muna zargin harkar nan da kai ɗalibai waje dodorudo ce ake son aiwa lalitar gwamnatin jihar Kano.
amma kuma ana zargin bai tabbata
Ina tabbatar maka da cewa a tsaya a inganta ilimin gida yafi wannan, kuma su sani ko su auren zawarawa ko ma su yi menene, da yadda Allah wannan gwamnati saura kwana 45 ta zo hannun Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Galadima Sule Garo.
Al'ummar Kano fa za su kalubalance ku duba da sun yadda da tsarin da gwamnatin ta zo da su.
wannan nake ƙara faɗa maka cewa ka tsaya. Mu ma 'yan jihar Kano ne, muna tabbatar maka da cewa muna gode wa zakakur mu muke son ci gaban jihar Kano.
Wala Allah kuma ba kwa son ci gaban jihar Kano? To gashi ana aikace-aikace wanda wala Allah ya shafi talaka kai
Domin su Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo sun ci ɗamara akan idan wannan gwamnati Allah ya tabbatar da ita za su bawa shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shawarwari na alkhairi wanda al'ummar jihar Kano za su yadda da mu, kuma ba wanda za a zo a kafa gwamnatin da za a rurrusa wa mutane dukiyarsu ba.
Batu ake na cewar duk inda aka taba aka rushe shi a baya ne ake zargin an siyarwa ko kuma an mallaka wa 'yan uwa da abokan arziki wanda ba talaka aka ba, shine gwamnatin ta je ta taba shi domin dawo da talakawan Kano haƙinsu.
Ai da sai ta je ta tuhumi tsohon sarki, domin lokacinsa ne, kuma shine ya zo gurin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a rubuce ya kawo gwamnati domin a duba suna da buƙata a gine wannan guri. Saboda haka wannan magana ma mu ba ni da lokacin ta, da wannan nake gayyatar duk wani magoya bayan jam'iyyar APC gurin taron hatama wanda Alhaji Ibrahim Ma'azzamu ma Basani Mai Nage ya saba yi. Za mu zo za mu karanta Alkur'ani da tabbatarwa da Allah ya ƙara tabbatar mana da nasara. Dama ya saba yi kuma yana yi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi daga nan zuwa kwana 45 mutanen nan sun tafi.
Shehu Fulana Dakata kenan na jam'iyyar APC. APC da muka jiyota daga karamar hukumar Dawakin Kudu ta bakin Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo, shugaban 'yan baka na karamar hukumar, na kira ga jam'iyyar PDP da ta bayar da lambar girmamawa ga Honorable Alin Dawaki, tsohon ɗan takarar majalisar jiha a karamar hukumar tasu ta Dawakin Kudu.
Na yi kira da shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa a Najeriya, da shugabancin jam'iyyar PDP na jihar Kano, da shugabancin jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ya kamata ya zama muku dole ku taho ku kirawo ɗanku, ƙaninku, abokinku wanda ya yi muku takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Alhaji Ali, Alin Dawaki, Ali Al'amin, Ali mai jama'a, Ali na matasa. Wannan yaron ya nuna cewar ɗan siyasa ne shi, ya nuna shi mai mu'amala ne, ya nuna cewar shi na jama'a ne, ba jam'iyyar PDP, ba PRP, ba APC, ba NNPP, mu'amalarsa ta haɗe ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Kuma yan PDP na ji kuna cewa Alin Dawaki mutum ne na gari, don haka ya zama muku dole yan PDP ku ɗauko lambar yabo ku miƙa wa Alin Dawaki, ku girmama shi, ku ba shi daraja irin ta siyasa, domin shi kaɗai ne Alin Dawaki a jam'iyyar PDP ya kawo ƙuri'ar da tafi kowanne ɗan takara a jam'iyyar PDP. Alin Dawaki, aikinka a PDP ya yi kyau, kuma ina mai tabbatarwa da PDP ya zama mata dole ta kirawo ka, musamman gidan babanmu Ambasada Aminu Wali da gidan babanmu Alhaji Sulemanu, ku kirawo Alin Dawaki ku ba shi lambar girmamawa a jam'iyyar PDP ya fita zakka. Lallai in ba ku yi haka ba, mu 'yan jam'iyyar APC za mu karrama shi domin muna da buƙatarsa a cikin jam'iyyar mu ta APC 2027.
Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, shugaban 'yan baka na karamar hukumar Dawakin Kudu, wanda kuma da kalamansa ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, kuma a madadin Ahmad Rabiu Ja'in da Abba Haruna Idris. Ni Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.